Uwar 'yan bariki, kashi na 15 zuwa 16. Ba a dole, amma ranar tana dukan ki ne, dama taimaka miki zan yi, tunda kin ƙi shikenan. Yana gama faɗin haka ya ja mota sai gaba. Mai da hankali da ta yi kan titi, sai ta gane sa. Mai wankin mota ne na bayan makarantar su. Haka kurum ta ɗaukar wa kanta kara da kiyashi. Cikin ikon Allah ta samu Napep. Hawa ta ta fara danna wayarta, kamar daga sama ta ji danshin wuƙa a wuyanta. Mai satar waya ce, don ubanki kawo, ko na farke miki ciki. Cikinta har rawa yake, haka ta miƙa wayar nan, sannan ya ce, "Zai ki fita tun kafin na ci uwarki." Fita ta yi, ba ƙaramin da na sani ta yi ba, da bata bi wannan mai wankin motar ba. Tsorata ta yi, don haka a ƙafa ta dinga ɗaɓawa, tana tafiya har ta isa gida a jikace. Tana isa ta shiga ta wullar da jakanta ta rushe da kuka. Da sauri mom ta shigo ta ce, "Ke, rufe min baki kar maƙiyana su ji su yi min dariya. Me ya faru? Faɗa min." "'Yan ƙwatar waya na haɗu da su, suka sace min waya. Ni wallahi wannan duk ban bai dame ni ba. Duk inda nake wallahi ya Ash bai kalla ba, balle ya san na zo. Wai shi wannan wani irin mutum ne? Duk kuɗina da nake ɓatarwa ya tashi a banza kenan." Kuka ta ci gaba da shi, ta ce, "Ai wallahi duk daɗi ne ya jawo mana. Lokacin da ta mutu da ya ce gani ai ba zai iya yi musu ba. Ba zai iya yi musu musu ba. Kuma komai ya zo da sauƙi, amma yanzu gashi nan ya jiƙa mana aiki. Sai ɓatar da kuɗaɗe muke ba wani labari. Ai wallahi daɗin ki ban san wani irin mutum ba ne. Sai fa da na kwantar mai da gamsasshen bayani neman yadda zai fahimta, amma fush yaƙi." Share hawayenta dai ta ce, "Ai da a ce su Wahida ne da tun ya yarda. Kullum a gidan nan sai dai a yi ta dinga tauye mana haƙƙinmu. Barkan Ni'ima, akwai ranar ƙin dillanci wallahi. Na wallahi malam gobe da nisa ya ce min na gab da mallakar komai na daɗi, don haka yanzu na zage dantse." Kwantar da kanta ta yi a jikin gado, idanuwanta na zub da hawaye. Kallon ta mom ta yi tana shafa kanta ta ce, "Ki haƙuri, insha Allah komai ya kusan zuwa ƙarshe. Dole ya aure ki, ko ya ƙi ko ya so. Ai Jidda mutuniya ta ce, tare ta bar gidan nan." Na ƙara ta jajjada mata manufata. Da sauri ta ɗago ta ce, "Me ta ce?" Ci gaba ta yi da shafa kanta ta ce, "Cewa ta yi yanzu maganar da suka gama yi da Hajiya kenan, amma bata ba ta amsa ba. Sai cewa ta yi Allah ya zaɓa mai wacce ta fi zama alkhairi a gare shi." Da sauri Ni'ima ta tashi ta ce, "Ba mu da wata matsala da ta wuce Hajiya wallahi. Tun farko da ta nuna mai gani, yana jin maganar ta ai ba zai ki ba. Ke kar ki damu, aure fa kamar an yi shi ne an gama. Wallahi kar ki saka wa kanki damuwa. In dai har ina doron ƙasa, ko na sati 3 ne sai ya aure ki." Rungume ta ce tana murna, dariya ita ma mum dai tana shafa gadon bayanta. Ta ci gaba da cewa, "Ai idan sun san wata ba su san wata ba, dole ya kaso kanshi gare ki. Har shi wa zai dinga wulaƙanta miki." Cika ta ta shiga ɗakinta, ta kwanta tana kallon silin har ta hango ta a jikin shi. Kai, ranar za ta yi farin ciki. Ga shi da gani jarumi ne. Ƙara lumshe ido ta yi tana jin ta wata duniya ta daban. Jin sallamar Saudat ta miƙe zaune, shigowa ta yi ta nemi wuri ta zauna ta ce, "Bestie, ina ta kiran ki amma shiru ba ta shiga." "Wallahi haɗuwa na yi 'yan satar waya." Ni'ima ta faɗa tana cire ɗan kunnenta da ke muna inda ke jikinta. "Ƙawata ki ce kin shiga tashin hankali," cewar Saudat da ke zaune kusa da ita. Dariya Na'ima ta ce, "Idan aka ce tashin hankali ɗaya kenan, to ni idan akwai abin da ya fi tashin hankali na shiga. Ke kin ga wuƙar da suka soka min a wuya? Wannan ita ake kira da gayawa jini na wuce. Ni da na zo mu yi hira, ashe haka ba za ta samu ba. Sanda na je zan saka kaina, na rasa inda zan saka kaina wallahi. Kuma kin san ba wanda nake mu'amala da shi. Kuma dama ke kika nuna min wannan hanyar." Haɗa rai Ni'ima ta yi ta ce, "Ban gane ba. Kafin ni na koya miki dama. Idan kin ga mutum ya yi abu shi ya saka kanshi zai yi, amma ba ni na koya miki ba. Dama can ina sa wannan burin a zuciyarki. Samun dama ne baki ba. Wallahi na gaji yanzu ma a makaranta sai da wata ta gama kwakule ta tas sannan ta bari na zo gida. Zan huta, ke ma ki zo tun wuri ki san inda dare ya miki. Ki kama wata kwa daidaita da ita." Matsowa kusa da ita tana dafa kafaɗar ta ce, "Dan Allah ki tausaya min. Ko yi ɗaya ne. Maza maza yi, ni ba ni da lokaci." Da sauran Saudat ta kalle ta ta ce, "Au, ba za ki taya ni ba?" Harara ta galla mata. Saudat kawai da kai ta gyaɗa ta ce, "A hakan ma na gode wallahi." Shafa ta fara yi lungu da saƙo.
Iyazu billah. A haka har ta biya kanta buƙata. A tare suka yi wanka suka fito. Mahaifiyar Ni'ima na zaune a falo Bashir. Bata san me ke faruwa ba. Ko da suka fito kowacce ta shirya tamkar ba wani abu da ya shiga tsakaninsu. Ci gaba suka yi da hirarsu. Suna tafi da shewa sai aka kira sallar isha sannan ta bar gidan. Dawowa ta daga rakiyar Sauda ta ce wa Momi, yau na ga kamar baki abinci ba. Ke ni ina zan iya ni da ba kirki na ba. Ɗan adana da na samu abin bautawa a gidan nan. Zama ta ce ni wallahi yunwa nake ji. Gaskiya ki nema min mafita. Wace mafita zan nema miki? Yau daɗin ki dubu nawa ya baki? Na fa ci abinci a makaranta, ta faɗa tana turo baki gaba. To yanzu ma sai ki ƙara fita da wani kuɗin ki je ki ci abinci. Wallahi ba zan iya ba. Idan bikin ki ya tashi ba wanda zai taimaka min. Kowa gani yake ina auren mai kuɗi. Ba su san ba abin da nake amfani da shi ba. Shiru ta yi mata bata ƙara cewa komai ba. Tudun Yola. A hankali yake tafiya da ita cikin wheelchair har ya ƙaraso da ita falo. Ƙura mai ido ta tana kallon ta. Murmushi ya sakar mata, ita ma ta mai. Cikin sarƙewar murya ta ce, Abi, yaushe za ka kai ni gurin ummina? Lumshe ido ya buɗe lokaci ɗaya ba tare da ya ɗauki dogon lokaci yana lumshe idon ba ya ce, insha Allah zan kawo miki ita, kin ji? Ki daina damuwa. Mai da hankalin da ta kan Hajiya, kafa mata ido ta ba ko ƙiƙƙiftawa. Hajiya ta ce, Inti, me ke damun ki? Idanuwanta ne suka cika da hawaye ta ce, kullum Abi ce min yake zai kawo min ummina amma ya ƙi. Hajiya, ki sa shi ya kawo min ita. Shi kaɗai ya san inda take ko? Kar ki damu. Dole ya nemo miki ita. Ci gaba da kallon katun ɗinki. Kallon tibin ta yi sai kuma aka yi sa'a wanda take so ake haskawa. Masha and Bai. Dariya ta dinga yi da yana sa ta nishaɗi. Wannan kenan. Assalamu alaikum. Gyara kwanciya ta yi bata amsa sallamar ba. Sai da Hajar Buciyo ta gaji don kanta ta shigo. Tana hura hanci ta ce, sannu ki isasshiya. Kin samu guri kin kwanta kina ji na ina sallama. Kika yi burus. To wallahi sai kin biya ni kazata. Shazali, Shazali, fito ka biya ta kazarta. Gaban Hajara ne ya yanke ya faɗi, ba shiri ta matsa. Bayan jin shiru kamar ma ƙarya Asabe take, amma don tsaro ba don tsoro ba, sai ta tsaya bakin ƙofa. Da ya ce ket za ta ce cas. Allah ya saka Honu zai kirawo daga kabari, wallahi sai kin biya ni. Shazali ana zagar maka uba. Hajara Buciyo ce. Yana kwance a ɗaki tun ɗazu ya dawo daidai. Amma jin ana zagar mai uba ya fito yana muzurai. Da sauri Hajiya ta bawa kafar da himma ta gaba. Dariya ce ta kusa kubcewa Asabe, amma sai ta danne gudun tashin hankalin Shazali. Baya son dariya. Gashi gidan shiru ba kowa, ita kaɗai ce sai Mafida da take cikin ɗaki take karatun Kur'ani. Da haka sai ta sai ta kanta ba tare da ta yi magana ba. Fita ya yi daidai shigowar su, ba shi hanya ta yi ya fita sannan ta shigo. Tana cewa wallahi kyan ta haɗa kuɗi a kai kawo Shazali asibiti ta gargaɗe shi. Kin ga abin da ya fita yana yi kuwa? Ba wanda ya zauna fa a ƙofar gidan nan yau. Sumi kenan. Gidan nan ko gadon ubana ne. Ai na bar sa wallahi. In fa dole ce ki zauna da ni a gidan nan. Zama tai tana shirin mayafinta ta ce, Mami ruwan zafi kuma? Wallahi ba zan miki ƙarya ba. Kin ga ciwon da ƙafafuna ke yi? Wallahi na ci azaba. Allah ya kyauta. Ga wannan Hajiyar Dubai ce ta ce na kawo miki. Buɗe flask ɗin tai, zarar ido tai tana ɗaukar cinye kaza ta goga tana cewa, wallahi wannan mata tana gatanta ne. Ga soyayyar kazan nan ta yi daɗi. Gyara zama ta ce, Mami ai ba ƙaramin jin daɗi na take ba. Kai masha Allah haka ake so. Wannan abu ya yi daɗi wallahi. Mufida, fito a ci arziki da ke. Ajiye Kur'anin hannunta ta fito ta ce, Mamsi gani. Fuka-fuki ta ɗauko ta miƙa mata ta ce, ungo, gashi nan ba don halinki ba. Ɗan murmushi ta ce, wallahi na gode ba na ci. Wata dariya ta tana buga cinya ta ce, wallahi kin yi wa kanki. Ta ƙara auki. Juyawa ta koma ɗaki. Ba za ta taɓa cin abin da ya fito daga hannun Sumi ba, tunda ta san daga ina ya fito. Komawa ɗaki ta ci gaba da karatunta. Baba ne ya shigo da leda, sallama ya yi sauri Baba Lami ta fito daga ɗaki. Ashe tana ciki ta yi luf gudun tashin hankalin Shazali. Ta ce, yauwa, gara da ka dawo da wuri. Waɗannan munafukai ina ji suna gulmar Shazali. Shi ma zai dawo ya faɗa mai ko wace a cikinsu ya fasa mata kai, ta kiyaye shi. Wani yawo mai kauri Asabe ta haɗiye, tana zare idanuwa. Ji ta shiga wata duniya ta daban.
Kai dai babu da gaske take yi, so ta kasa bacci lafiya, domin muddin Sadali ya ji wannan zance, to fa wallahi mai raba su sai Allah. Su Imi ta ce, haba baba, daga magana za mu kai shi a nema masa magani, sai kuma ki ce muna munafurci. Kin ga duk maganar nan bata kai haka ba. Ki zo nan ga wannan ki ci. Ganin uban nama a ciki ta zauna ta fara gutsura, cika bakinta ta yi, tsayawa taunawa ba ta yi, haka ta dinga ci. Magana take amma maganar ba ta fitowa. Miƙa musu ledar baba ya yi, da sauri ta amsa tana buɗewa, ganin shinkafa da wake ta tura a Asabe ta ce, wai ke Asabe, wace irin mace ce da ba ladabi ba biyayya, balle sanin ya kamata? Mijinki ya dawo ba sannu da zuwa, kin tsaya kina kallo na? Baƙin ciki ya ishe ta, ba gwara ta faɗa wa Sadali ba duk abin da ya ga dama ya musu, idan ya so ta kulle ƙofar ta ta cinye kayanta, amma shi ne ta bata. Ga baba da ƙarni ne duk ta bi ta kanene ya flax ɗin cikin takaici. Ta zura hannunta za ta ɗauki wata tsoka. Da sauri baba ta riƙe hannunta tare da galla mata mintsini ta ture shi gefe. Ko kayan da baba ya zo da shi bata tsaya ɗauka ba, ta shiga ɗaki. Ai tashin hankalin Shazali ba yau suka saba gani ba. Allah ya saka ya shigo ya ritsa su ya ci ubansu. Momi, dan Allah za ki bani kuɗin sauka? Banza ta yi mata. Ta nemi guri ta kwanta. Ƙara maimaita mata maganar Mufida ta yi. A fusace ta ce, Mufida, ba ni da kuɗin sauka, don haka ki yi haƙuri. Gaba ɗaya idan ubanki ya nema abin da ya nema ya baki. Duk ba shi ya ja mana zama a gidan gado ba. Baka da sakat, kai Allah ya kawo ƙarshen ta'addancin su Zali ya mutu, kowa ya huta. Yau za